Abun mamaki ganin yadda siyasar ƙasar take tafiya da kuma yadda abubuwa suke tafiya na siyasar cikin gidan a ita NNPP din, da kuma yadda muka taho har zuwa yau. Da haka ina ganin ba wani abun mamaki ba ne ga wanda ya san abin da ke yi da yake faruwa.
A baya ka sha yin magana akan cewa gwamnan jihar Kano ya ba hankali kada ya yi wa mutanen jihar miliyan 20 butulci. A yanzu kuma gashi ya canza ya yi watsi da jam'iyyar da NNPP din, to kamar buƙata ta biya kenan?
A'a, ni ba wai ta nake cewa ya fice daga cikin jam'iyyar NNPP ba lokacin da na yi wannan maganar. Abin da nake cewa shine kamar ya sani, kamar yadda yake ganin NNPP da jagoran NNPP yana, to ya zama wajibi ya sani cewa jama'ar jihar Kano su ma mutum miliyan 20 suna da haƙƙi a kansa. Dole ne ya biya musu, ya yi tunanin biya musu bukatunsu ta yanda za su ce madalla. Domin da ya tashi ɗaukar rantsuwa, rantsuwa domin al'ummar jihar Kano, bai rantsuwa dan a ɓangare ɗaya, wato mutum ɗaya ko kuma ɓangaren jam'iyyarsa ba. Babu ma zancen sunan jam'iyya ko babu ma sunan jam'iyya a cikin rantsuwar.
Wannan watsi da jam'iyyar NNPP da gwamnan na Kano ya yi, ta wace hanya kake ganin za ta taimaka masa wurin sauke wannan rantsuwa da ka ce ya yi, wadda kuma za ta iya kama shi idan bai cika alkawari ba?
To ni abin da nake kallo, kamar da yawan mu wakilai da muke wakiltar jihar Kano, aiki tare da shi akan wasu abubuwa da suka shafi jihar Kano, kuma ya buɗe tunaninsa, ya buɗe hannunsa, ya rungumi kowa da kowa ba tare da kallon hular da take kansa ba, ya yi hudda da shi a haka don ci gaban al'ummar jihar Kano. Ba ya tafi akan wani layi na jiya, wani abu ya faru saboda jiya bari na ɗau mataki yau ba, a'a.
Me kenan kake nufi, sanata?
Misali, kada dan jiya ya yi saɓani da waɗanda ya shiga zaɓe da su, ko wani mutum baya son wani mutum, shi kuma ya ɗauki fushi da fushin wani, ya yarda cewa daga sanda ya zama gwamna to shi gwamnan Kano ne ga baki ɗaya, zai ɗauki nauyin kowa da kowa, ya tafi da kowa a matsayinsa na gwamna, ya zauna a yi shawara da kowa. Kada laifin jiya ya sa ya ɗauki mataki akan wani yau, ko kuma saboda wani ya yi wa wani laifi. A taƙaice dai ina nufin ya yadda cewa shi shine gwamnan Kano, shi Allah zai tashi gobe ya tambaya, ya tashe shi gobe ya tambaye shi.
To yanzu a siyasance, tunda shi Injiniya Abba Kabir Yusuf ya bar NNPP wadda ita ce ita aka zaɓe shi gwamna, ya kuke ganin zai iya kai bantansa a siyasance yanzu da ya bar wannan jam'iyya?
Baki ɗaya dai harkar nan ta mutane ce. Haɗuwa aka yi aka yi ta. Ƙididdigar zaɓen nan, in ka ɗauko zaɓuɓɓukan da suka fice duk za ka iya ɗauka. Duk ka gani da waye da waye, daga wanne wuri daga wanne wuri aka yi aka ci zaɓen nan. Ya ake yi a ci zaɓen nan? To sai ka zuba alƙalaman a ƙasa. Idan ka fitar ta haka za ka iya fahimta.
A zaɓen 2023 ma, Kwankwaso, mai gidan Abba Gida Gida ɗin, shine ya jagoranci nasara Abba Gida Gida shi kaɗai. Yanzu kuma ana ganin gwamnan na Kano yanzu ya taho wurin su Ganduje.
Bai kamata a ringa cewa mutum mu ce shi kaɗai ba. Shi kansa in aka gaya masa kai kaɗai, to ya kamata iyo a kansa faɗa ya san cewa ba shi kaɗai ɗin ba ne. Ba ta iya yiwa a siyasa da mutum ɗaya. Kamar ɗaukar ɗaki ne, kan ɗaki ne, kowa ya bada gudunmawa, ya bada gudunmawa, wani ya bada gudunmawa, wani ma ya bada gudunmawa.
To amma sanata, misali kamar ku da kuka fara ficewa daga NNPP ɗin nan kuka koma cikin APC tsindin haka, ba za a iya cewa kun yi wa wato kun yi wa gwamnan tayin wata gurguwar shawara ba a siyasance? Yanzu ku rabo shi da inda aka taimake shi ya iya cin nasara, yanzu kuma kun sa ya tsaya da
Shekara 60. Gwamna fa ya haura shekara 60, waye zai masa wata shawara gurguwa ya ɗauka? Ai soja malamin kansa, kowa zai ga da ya zai fita da ya zai sauke nauyin da ya ɗauka wa kansa. Allah ya ɗora masa, ya gaya wa Allah zai iya ɗauka, Allah ya bashi, ya ce to je ka, gashi nan an baka. Ni na ɗauki nauyi a kaina na wakili ne, zan yi aiki da gwamnatin tarayya.
Wajen ciyar da al'umma ta gaba. Shi ma da inda yake kallo, saboda haka ya yi hangen cewa ya kamata ya haɗu da gwamnatin tarayya din da sauran mutane a zauna lafiya, a ci gaba da tafi da gwamnati.
Ma'ana kenan ba ku ne da kuka fara fita din ba kuka ce mishi akwai romo a cikin APC ɗin nan da ake ganin zai dawo ya dawo ba?
Ya za a yi mu ce masa? A ina muka gan shi muka yi magana tare da shi? Soja malamin kansa.
To ai saboda kiraye-kirayen da kuke ta yi a rediyo da kafafen sada zumunta cewa gwamna Abba Kabiru Yusuf ya bar dogaro da wani, ya tsaya da kafar sai ya yi abin da ya kamata.
Ni ba na ciki.
Amma misali kamar kayi maganganu da suke nuna cewa ya tsaya ya yi wa mutane aiki ba tare da ya saurari wani ba.
Ai haka constitution ya ce masa, haka kuma rantsuwar da ya ɗauka ya ce, haka kuma duk mai masa nasiha ya kamata. A saurari mutane, a yi harkar nan don mutane. Kada ka ce don sai ƙungiyarka, sai jam'iyyar siyasarka, sai mai gidanka. A'a, in ka haka ka yi baka daidai ba. Ka kalli kowa a matsayin ɗan Kano, ka yi masa hukunci a matsayin ɗan Kano.
To yanzu misali ku ba kwa kallon wannan ko ficewa daga NNPP din a matsayin cin amana ko butulci da ake wa gwamnan? Misali a siyasance wasu suna cewa ma caci ce ta siyasa gwamnan ya yi yanzu da ya fice daga NNPP.
Ban ga wani alamar butulci ba, magana ce fa ta ra'ayi ake yi, ka gane? Soja kuma malamin kansa, na gaya maka. Yanzu misali shi Madugu da ya zo aka ba shi platform ya tsaya takarar shugaban kasa a cikin jam'iyyar NNPP ta ƙasa gaba ɗaya. Mutane da jam'iyyar su shekara 20, ya zo ya ce ya kore su, ya gyara jam'iyyar, ga gyare-gyare da ya yi mata. Shi sa za a yi butulci ya yi mata? Har ya kai suka je su kotu wajen shari'a nawa, sai a ce butulci shi ya yi? Kar ba a ce haka ba. Kowa ya yi haƙuri da jiya, mu tunkari gobe, a yi ƙoƙari a haɗe kai wajen ganin saɓani da ke tsakanin mutanen Kano da yawa, wanda ya shiga cikin malamai, ya shiga cikin masarauta, ya shiga cikin kasuwa, ya shiga cikin 'yan boko, ko ina ya shiga. Mu samar da hanya da za mu samu maslaha da daidaito wanda za mu ciyar da al'umma gaba. Nauye-nauye da ke kanmu mu zauna mu sauke shi. Abubuwa na rashin jin daɗi da suke faruwa a wannan gari namu saboda rashin haɗa kai, to ina ganin kwakwarar dama ce ta samu da ya kamata a ce mu zauna mu yi maganin ta. In har gwamna ya tsaya zaɓe a ƙarƙashin NNPP, yau ya haƙura ya shiga APC, su kuma yan APC sun karɓe shi, to kaga an fara samun wata alama da za ta nuna cewa yes, an fara samun warwarewa a cikin al'amuran al'umma.
To shi gwamnan bai kai ga ya bayyana cewa ga jam'iyyar da zai ɗauka ba, za ka iya ba shi shawara ya shigo APC nan da aka yi ta amma wato da mutane da dama suka gamsu ma nan ya taho, za ka ba shi shawara ya taho duk da cewa da ake in ya zo babu ticket automatic, babu takara kai tsaye?
Kwarai da gaske zan ba shi shawara ya shiga, domin ta fi alamar ci, ma'ana ita ce take da alama da za ta iya nuna cewa za a iya samun nasara. Tana da sanatoci zaɓaɓɓu, tana da wakilai na majalisar tarayya zaɓaɓɓu da wakilai na jiha zaɓaɓɓu, tana da full structure ɗinta. Idan ya zo, aikin da zai yi ɗan kaɗan ne, wanda cikin yardar Ubangiji aka haɗu aka haɗa ƙarfe za a samu nasara.
Idan ya shigo wannan jam'iyya taku ta APC kuma bai samu takara ba, wannan shawara da kuke basa ba za ta zama gurguwa ba?
To ai baka san ba wanda ya san gobe, ko ina zaka je nema zaka yi. Ya san zai kai gobe, ya kuma san cewa a inda yake din zai samu. Wajibi ne ka nema, samu kuma wannan na Allah ne, wanda ba na zaton cewa zai shigo cikin jam'iyyar NNPP a APC ya zo ya rasa kujera.
To muna godiya sosai, Sanata Kawu Sumaila, sanatan Kano ta Kudu.
Ni ma.